Shine musamman a arewacin Najeriya baya wuce nasaba da rashin tunda magana ne akan tarbiyya. Kuma za ka ga cewa abu mai mahimmanci daman a ce a arewacin Najeriya tsakanin miji da mata shine a samu zaman lafiya a gida. To sai ka ga abin yana ta juyawa, baya ba da ma'anan da ake so, kuma baya haifar da ɗa mai ido, musamman ma a yi aure ka ga an yi aure cikin lokaci kaɗan aure ya mutu irin abun nan. Amma wasu na danganta ga haka ne ga rashin tarbiyya, wasu kuma suna ganin cewa a'a, rashin ilimi ne, wasu kuma suna ganin a'a, kawai dai rashin fahimtar juna ne. To in ka duba kuma za ka ga cewa abin ya zama ruwan dare a musamman ma arewacin Najeriya, inda yawan zaurawa ya zama duk layi ka shiga sai ka ga tsakanin 'yan mata zaurawa ma wani lokacin sai ka rasa ganewa ma a ciki. Abu ne kuma wanda ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Shin kana ganin hakan rashin tarbiyyan ne yakan haifar da wannan koko dai wani abu ne kuma bayan haka?
So alhamdulillah, shi mad'aba ta aure, abubuwan da suke kashe aure ko yake sa raguwar aure gaskiya suna da dama.
Mm.
Ba za a kawai alaƙanta shi da rashin tarbiyya ba.
Mm. Na'am.
Tunda matsala ta addini ma akwai inda za a je ka ga ko kotu ce a ce a raba aure, ba wai ko rashin tarbiyya ba ko wata abu ne dai kawai zai iya tasowa da dole sai an rabu.
Mm.
Za a wannan, amma dai ita ma rashin tarbiyyar tana taka muhimmiyar rawa sosai a dangane da ko namijin ko ita matar.
Haka ne. Mm.
Yawanci za a zo a zauna, ita matar ta zo ko rashin tarbiyyarta ba ta yi wa shi mijin ba, ya zo haka ai ta dai rigima har Allah ya sa ko zaman ya zo ƙarshe a rabu.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
So gaskiya rashin tarbiyya suna taka muhimmiyar rawa sosai gurin shi ta kanta rabuwar auren.
Na'am, na'am.
Sabida da zarar namiji ya zo, shi kanshi namijin ma akwai ya kamata in ya tashi auren ya ƙara duba sosai daga gidan da ma ta fito ya tarbiyyar gidan yake, ba wai kawai ya zo don ƙauna ko yana son mace kawai ya je ya aure ta ba.
Eh. Haka, haka yana da muhimmanci sosai. Mm. Mm. A'a, wasu ai babban gida za a ce ai babban gida ce kawai, eh.
Wasu ko babban gida, eh, a wannan yana daga cikin dai abin da Annabi ya ce za ka aure ka duba tarbiyya gidan da mace ta taho, tarbiyyar gidansu.
Na'am, na'am. Mm.
To mutum ka ga in ya je auro kansa mara tarbiyya ma wannan duk abin da ya fuskanta zai iya ja mai expecting irin waɗannan abubuwa da suke tahowa mana rashin tarbiyya.
Mm. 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 Haka ne.
So bata da tarbiyya, ba a koya mata a gidansu ba, ta so ta ga ana yi ba, 'ya'yanka kai ma haka za su tashi.
Haka ne.
Dole sai ka sa wannan zeal a cikin zuciyarka cewa a iyalanka ma, sabida ita mace duk ginshiƙin tarbiyya aƙalla 70% yana hannun mace gaskiya.
Haka ne. Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sabida 'ya'ya duk sun fi tasowa a hannunta, a hannunta suke tashi su ga ya take yi, mama kaza, mama kaza, mama kaza, baba wani lokacin ma sai dare zai dawo, wani lokacin 'ya'yan ma sai su kwana nawa ba su gan shi ba.
Mm. Haka ne.
Tsawatarwa da yawa ba za ka ga matan dai duk ko tarbiyyar dai gaba ɗaya kowa ya sani, musamman society namu na Hausa, duk suna hannun mata.
Mm. Haka ne.
So gaskiya in mutum zai aure ya dinga duba wace irin mace ya kamata mutum ya aura tun daga farko ma kuwa.
Mm.
So ka ga kai ma in baka ba 'ya'yanka tarbiyya ba za ka haifi mace a gidanka da kai ma wataran aka zo mutum ya zo aure wannan abun zai iya jaza mata da duk wanda ya zo aka ce ai ga yacce take, ga tarbiyyar gidanka, kai ma mazaje su yi ta guduwa.
Haka ne. Ƙwarai, ƙwarai, ƙwarai.
Yacce ka je mutum zai expecting yacce ake ma a gidanka shi ma in ya auri 'yarka haka ta taso kuma haka za ta je ta yi masa a gidansa.
Mm. Mm.
To ko duk wannan ma za ka ga an samu matsaloli na kai kanka mutane suna tsoron su zo ma gidanka su haɗa alaƙa da kai saboda sun san ga yanayin gidanka yake da yake rashin tarbiyya.
Na'am, na'am, na'am. Sosai. Na'am. Na'am.
To kuma ka kai ka fara zuwa ka auro wacce ita kanta ba ta da tarbiyya kuma ta zo ta haifa maka wannan matsala a cikin gidanka.
Haka ne. Haka ne. Na'am. Na'am.
So.
To masha Allah, to masu saurare ne, ina ganin bara mu sake malam bara mu ɗan sake komawa fagen 'yan matasan zamani yau mu ɗan sakata da.